Shi sai bawan gidanka ina ma a ce kai ne. Sallallahu alaihi wasallam. Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shiru. Daga nan shi ma Allah subhanahu wa ta'ala manzo Allah yake so, amma saboda duk abin da manzo Allah yake so, shi Allah yake so, saboda baya son abin da zai taɓa zuciyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda Allah shi ma yana so manzo Allah ya aure ta, sai ya dangana shi a yi na daidai. Daga nan Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya, ya ce: wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum khiyaratu min amrihim, wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Yace bai kamata ba ga mumini ko mumina a ce Allah da manzansa su yi hukunci, su su ce suna da wani zaɓi nasu. To duk wanda suka yi haka, to hakika sun ɓata ɓata bayyana ne. Daga nan Abdullahi bin Jahsh ya sallama, ita ma Zainab ta sallama. Daga nan aka ɗaura aure tsakanin Zaid bin Harisa da Zainab. Daga nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to ni kuma yanzu ne zan yi aiki. Duk lokacin da Zaid bin Harisa ya shiga ɗakin, sai ta yi masa kwarjini, sai ta yi masa kwarjini. Idan gari ya waye, zai zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce: ya Rasulullahi, wannan ba mata na bane, wannan ta fi ƙarfi na. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa: amsik alayka zawjak wattaqillah, ka riƙe matanka, ka ji tsoron Allah, ka riƙe matanka, ka ji tsoron Allah. Duk da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san abin da Allah yake nufi. A ƙarshe da Zaid bin Harisa ya ji ba zai iya ba, sai ya sake ta. Da ta gama idda, sai Allah subhanahu wa ta'ala ce: falamma qada Zaid minha wataran zawwajnakaha. Lokacin da Zaidu ya sake ta, ta gama iddanta, sai Allah ya ce to na aura maka ita, ba sadaki, ba wali, ba shaida. Allah ya ce na aura maka ita. In ba manzo Allah ba, waye Allah ya masa irin haka? Daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Zaidu, ya ce ka je ka gaya ma tsohuwar matarka ina ciki. Daga nan Zaid bin Harisa ya je yana murna, yana zuwa ya juya baya, saboda ya san daga wannan rana ta zama uwarsa. Ya juya baya ya gaya mata. To yan uwa, a nan wani imtihani ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa, wanda ba kowa ne zai iya cin wannan jarabawa ba. Yanzu malaminka ya aura maka mata, sai ka sake ta, shi kuma ya koma ya aura. To kuna ganin mutum zai zauna a wannan wajen malamin? Da wuya. A yanzu da wuya ci wannan jarabawa, amma Zaid bin Harisa ya ci wannan jarabawa. Daga nan Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama shi, iyayen shi sun zo su musulunta, mahaifin shi ya zama sahabin manzon Allah, mahaifiyarsa ita ma ta zama sahabiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya haifi ɗa Usama, shi ma sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk suna soyayya da ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, mu riƙe son manzon Allah da kyau, mu so manzon Allah da gaske. Wallahi masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya cin kunya duniya da lahira. In dai annabin ka riƙe, wallahi ba za ka ji kunya ba. Saboda haka mu riƙe annabin da gaske. Babban matsala abin da yake damu, gashi muna yin soyayya, muna yin soyayya, amma in ka kalle mu sai ga soyayyar namu ta fatan baki ce. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan aya Ce wallahi ina tunanin al'umma ta da za ta zo a ƙarshen zamani. Al'umma da za ta zo a ƙarshen zamani, bi ma'ana mu kenan fa, ya ce za su zo ne masoya duniya, ga su masoya kuɗi, ga su masoya ƙarya, ga su ma'abuta baɗala, duka nau'i ne irin na muni, abu mai muni za a gan su suna cikin irin wannan abu. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi yasa nake kuka, sallallahu alaihi wasallam. To ƴan uwa, mu riƙe annabi da kyau, mu riƙe soyayya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kyau. Duka dama mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yabe mu, ya faɗe mu, ya ce akwai al'umma da za ta zo a ƙarshen zamani wanda yake wannan al'umman ita ba ta ganni ba, ba ta ga wanda ya ganni ba, amma kowannen da za a ce ya ba da abin da ya mallaka, zai kwashe duka ya ba da abin da ya mallaka don ya gani, don ya gani. Saboda haka waɗannan su ne ‘yan uwana, suna nan za su zo a ƙarshen duniya, sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana wannan babban shaida. Saboda haka mu riƙe soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kyau, mu so annabi sallallahu alaihi wasallam, mu yi wa annabi hidima. Kada mutum ya yarda a ce rayuwarsa ta ƙare bai yi wa annabi hidima ba, bai yi wa annabi komi ba. Ka tara kuɗi, ka gina gidaje, ka sai abubuwan hawa da abubuwan ƙayatarwa, to amma me kai manzo Allah? Wani hidima ne kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Wallahi kada mu yarda. Dukkan abin da muka yi wa kanmu, mun gina gida, mun sai mota, mun yi hidima, duka wannan mun yi wa kanmu ne. Amma duk abin da kai wa annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan Allah zai maka irinsa tun a duniya, sannan ya maka a lahira. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani babban jari ne wanda yake duk abin da kai wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah zai maka a duniya, ya maka a lahira, sallallahu alaihi wasallam. Sai sa ku riƙe annabi da kyau, mu so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da gaske. Kada mu rinka yin soyayya irin ta wasa ko kuma mai soyayya don kawai in mun zo lokacin da muka ga ana yabo kawai mu dinga rawa kan iyakar ta kenan mu bata. A'a, ya zamo masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a rinka ganin ka da manzo Allah, a ga ɗabi'unka suna canzawa a cikin son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal muhibba lima yuhibbu muti'a. Shi masoyi ana so ya rinka koyi da abin da yake so. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabbu ilayhi min nafsihi wa walidihi wa waladihi wan nas ajma'in. Imanin ka ba zai cika ba sai ka so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da kanka, fiye da ƴan uwanka, fiye da duk wani abin da ka mallaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to shine imanin ka zai cika, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mu riƙe soyayya da kyau, mu zama muna koyi da ɗabi'ar manzo Allah. A ganmu da annabi a kasuwanmu ne, a ganmu da annabi a aikinmu ne, a ganmu da annabi sallallahu alaihi wasallam a tafiyanmu, a ganmu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a komi namu, a rinka ganin mu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai mu rinka faɗi kawai a baki ba. Kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ce idza sara khairan nas wara'ahu wa in kana minhu fal masiru ba'id. Yace ni idan fiyayyen halitta ya daga kafansa a wurin nake adawa. To saboda haka mu duba Maulana Shehu Ibrahim. Duk.